Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na zamantakewa. Sunana Fatima Jibrin, wacce ni na saba gabatar da wannan shiri. A yau ina tare da wani al'amari wanda sai kun yi haƙuri da ni gaskiya, ba wai don rashin kunya ba ko batsa ko wani abu dai da bai kamata ba. A'a, wannan abun ya samu asali da mace-macen auren da muke samu gaskiya ya yi yawa yanzu, ga talauci ya yi yawa. Mostly auren da yake rarrabuwa yanzu a arewacin Najeriya, mun fahimci kashi 60 na auren da yake mutuwa saboda magana ne na harkan kwanciyar aure. Ku yi haƙuri da ni. Ya zama dole ne in yi maganan nan yanzu dalla-dalla, ba wai don rashin kunya ko batsa ba. Don mu magance matsalolin da ke yawo a tsakaninmu yake hana mu zama lafiya a gidan mazajenmu, ta ɓangaren mata da ɓangaren maza duka. Duba da yanayin da arewacin Najeriya mun mayar da saduwa wurin wani abu ne wanda kamar kusan shi ne auren, kuma ba haka ba ne. Shi saduwa ba wai shi kaɗai ne abun dubawa a aure ba. Ina so jama'a mu fahimci wannan. Na farko dai ina so mu gane menene ma auren, shi karan kanshi auren, menene auren? Aure wani abu ne da ake ƙulla shi tsakanin mace da namiji saboda soyayya da samun farin ciki a rayuwa. Maƙasudin yin aure kenan. Amma yanzu abin mamaki, sai ka ji mata da yawa ko maza da yawa suna cewa zaman haƙuri kawai suke yi a aure. Aure fa ba yana nufin wai ka je kai ta zaman haƙuri ba ne. A'a. A ɗan ilimin da nake da shi, don ni gaskiya ba malama ba ne kuma ban yi karatun addini sosai ba. Can can bayan da za a kira ni malama, almajira ce har yanzu. Ina kan koyo ne ta hanyar malamanmu da muke ji suna mana wa'azi da makaranta da kake zuwa. Shi aure maƙasudin fa da Allah ya ce a yi auren nan saboda a samu natsuwa ne, kwanciyan hankali da soyayya. To in aka ce babu abubuwa guda uku nan, babu natsuwa, babu kwanciyar hankali, babu soyayya, kawai ana zaman haƙuri, to menene auren kenan? Kaga ba aure kenan ake yi ba. Sunan shi haƙuri ake yi. Auren da ya amsa sunan shi aure, dole a samu waɗannan abubuwan guda uku. A samu natsuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu soyayya. Abu na gaba shine shi saduwan auren da muka ɗauke shi ya zama makami na mace-macen aure. Shi karan kanshi menene saduwan? Shi karan kanshi kalman saduwan ma menene? Akwai saduwa na aure, akwai kawai kwanciya na aure. Maganan gaskiya kenan. Akwai saduwan aure, akwai kwanciyan aure. In aka ce kwanciyan aure shine mata da miji za su kwanta a kan shimfiɗa ɗaya su yi bacci, ko da wani abu ya faru tsakaninsu, ba wani wanda ya ji wani daɗi, ba wani wanda zai tantance menene, me ma aka yi. Wannan shine kawai kwanciyan aure. Yawwa. Saduwan aure shine mace da namiji, ko in ce mace da mijinta ko miji da matarsa, su kwanta tare suna farin ciki, su kuma tashi suna farin ciki. Shi ne ake nufi da saduwan aure. Jama'a mu kula, shi ne ake nufi da saduwan aure. Kuma waɗannan abubuwan yana da matakai. Kafin a cimma waɗannan abubuwan akwai matakai da yawa da ya kamata a bi, wanda su ne nake ƙoƙarin In zayyana mana wanda Allah zai taimake mu mu rage yawan mace-macen auren da ake samu. Duk da na san talauci ya yi yawa, amma koken da muke yawan samu yanzu a kotunanmu, a'a, a wuraren consultants, yawanci ya ta'allaka ne da irin wannan rashin kulawa na saduwan aure. Abu na farko shine na gaya muku menene shi kanshi saduwan auren. Abu na biyu, ba za a cimma wannan saduwan auren ba sai an bi matakai kamar haka. Mataki na farko shine ka karanci kanka, kai karan kanka wane ne kai ta wannan fannin, a matsayinka na mata, a matsayinki na mata, ko a matsayinka na namiji. Ya kamata duka ɓangarorin junan su karanci juna, su karanci kansu tukunna. Wane ne kai? Wane ne kai? In na ce wane ne kai, yana nufin akwai maza kala-kala, akwai mata kala-kala, yanayi daban-daban, halitta daban-daban. Akwai namijin da baya sha'awa kwata-kwata shi idan ba an taɓa shi ba, baya sha'awa. Ku fahimta, akwai mazan da ba sa sha'awa, ko in ce akwai mutane, dan na ce zan ɗauka jinsin mace da namiji yi bayani zai ɗauki lokaci gaskiya. Akwai mutanen da ba sa sha'awa kwata-kwata sai an taɓa su, maza da mata. Akwai wanda abu zai gani da ido, akwai abubuwan da yake buƙatan ya gani da ido kafin ya motsa mishi sha'awa. Akwai wanda haka nan kawai bai ga komai ba, kawai akwai lokutan da yake sha'awan shi ke tashi. Akwai wasu kashe-kashen mutanen, amma mafi yawanci dai an ta'allaka ne a ƙarƙashin waɗannan kashi uku. Wasu ba sa sha'awa kwata-kwata sai an taɓa su. Wasu suna buƙatar ko an taɓa su suna buƙatar su ga wani abu da zai motsa musu sha'awa. Wani kuma ko bai ga komai ba, ba a taɓa shi ba, bai ji komai ba, akwai lokutan da sha'awan shi yake tashi. Maza da mata, ya kamata mu fahimci, mu karanci kanmu tukunna, mu fahimci wane ne mu, a wani ɓangaren muke. Sannan mataki na biyu shine ka karanci matarka. Idan ka karanci kanka, ka karanci abokiyar zamanka ko abokin zamanka, shi ya yake ko ita ya take. Idan ba fa an yi wannan ba, ba za a taɓa cimma wannan buri na saduwan aure ba, sai dai kawai a yi ta kwanciyan aure kamar yadda na faɗa a farko. Na farko, idan ka karanci matarka, akwai macen da sha'awanta ke tashi lokaci bayan lokaci, akwai macen da sai an taɓa ta, ko kuma akwai wani feelings da take buƙata ta samu daga wurinka, ko wani kulawa da take so ta samu daga wurinka kafin ka motsa mata sha'awa. Akwai wacce kana shigowa za ta ce maka, "Yau akwai labari." To kaga irin waɗannan, sai fa ka karanci waɗannan abubuwan. Sannan idan ka karance ta ko kin karanci mijinki, dole ka san yadda za ka yi ka tafiyar da shi. Bayan ka karance shi, aiki ne babba ka karance shi ɗin ma. Idan ka kasa karantan abokin zamanka, ka zaunar da shi, ba abin kunya ba ne. Kai wani irin mutum ne, ko ke wace irin mace ne? Na yi miki kaza, na yi miki kaza, ina ƙoƙarin in karance ki, in gane wane ne ke, saboda mu ji daɗin zaman auren mu, kaza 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 kaza. To yau ki gaya mun wace ce ki. Matarka ne, mijinki ne, ba wani maganan kunya fa. In aka ce fa an shafa fatihan nan, maganan kunya ana so a ajiye shi ne a gefe. Kunya yana da kyau. Akwai lokacin da in kika ɗan ji kunyan ke ma zaki ɗan ƙara spice ne a zamantakewa. Amma ba wai ko da yaushe a komai a ce ana jin kunya. Akwai inda kunya fa baya amfani.
Idan ka karanci matanka, ka gane cewa wannan matan ita fa sai an taɓa ta, ko me za ka yi mata, ita sai an taɓa ta fa take sanin kana yin wani abu. Ka yi ƙoƙari ka karanci ina ne da ina ne take son a taɓa. Wata ƙila